Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin.
Haƙuri da ƙaddara kashi na 15. Sai dai kamar yadda ka ce ne, mun haɗu da wata jarabta mai girma wanda in har muka yi haƙuri da ita, na tabbatar Ubangijinmu ba zai bar mu mu tozarta ba. Wannan shi ne dalilin da tun farkon maganata ka ji na ce ka yi haƙuri, domin Allah baya tozarta ladan masu haƙuri. Ya ɗan ɗauki lokaci kafin ya nisa ya ce, to Allah ya ba mu ikon cin duk wata jarabawar da zai mana. Ina ganin dare ya yi nisa, ya kamata a ce na bar ki kin huta. Sai dai ina son a koda yaushe ki kasance kusa da wayar, saboda akwai abubuwan da za mu tattauna a kai. Bayan haka kuma ina da buƙatar ci gaba da sanin halin da kike ciki. Godiya na yi masa kafin mu yi sallama. Tun daga wannan ranar kusan kullum sai mun yi hira da shi. Har na fara tsoron kada ya janye alƙawarin shi na cewar zai yi matuƙar bakin ƙoƙarinsa wurin ganin ya yi min yadda nake so. Sannan ta wani ɓangaren ina jin tsoron ran da Yaya Humaira za su fahimci wani abu daga cikin halin da muke ciki. Duk da kuwa taka tsantsan ɗin da muke yi. A lokacin da na ga Dadi na ƙara samun sauƙi sosai, na je masa da maganar komawa na makaranta. Duk da bai ƙi amince min ba, ya zo min da wasu uzurorin da ya ce yana damun shi game da ni. Da farko dai ya ƙara bijiro min da maganar aurenmu da Yaya Yazid, wanda ya ce yana da tabbacin har yanzu muna son junanmu. Ya ce me zai hana ba za ku daure a yi abin nan ba? Ko ni ma hankalina ya kwanta, domin ni yanzu ba ni da wani burin da ya wuce na in ga na kai ki gidanki kafin ta Allah ta kasance a gare ni. Wannan shi ne babban burina. Haka dai ya ci gaba da min waɗannan kalaman da ya ɗaɗɗaure min jijiyoyin jikina har na shiga tunanin amincewa. Amma da na yi tunanin hatsarin da ke tattare da amincewar nawa, sai na ga abin da yake buƙata ba mai yiwuwa ba ne. Don haka ya sa na yi ƙoƙarin yi masa nawa bayanin cikin nutsuwa. Dadi, a koda yaushe babu abin da ke ƙara jefa ni cikin tashin hankali irin in ga ranar da ka sa ni abin da ya gagare ni aikatawa. Sai dai ina son ka yi haƙuri ka gafarta min, domin ni dai ba zan iya zaman aure da Yaya Yazid ba. Amma in baya ga haka, na yi maka alƙawarin zama da duk wanda ka ga ya dace da ni, ka zaɓa min zan zauna da shi kamar dai yadda kowace mace take son zama da mijinta, da daɗi ko babu daɗi. Ya ɗan ɗauki lokaci bai ce da ni komai ba. Sai duniyar tunani da ya shiga, inda daga ƙarshe ya juyo gare ni ya ce, to babu komai Kulsum, Allah ya shige mana gaba. Yanzu kan za ki iya shiryawa ki koma. In ya so duk shawarar da na yanke kan wannan matsalar naki zan ƙara tuntuɓar ki. Na yi masa godiya na shiga shirin komawa makaranta. A lokacin da na koma karatunmu ya yi nisa, don sun wuce ni a karatun sosai, wanda hakan ya sa na mai da hankalina sosai don ganin na tadda su. Da yake a wannan lokacin na samu sauƙin damuwar da nake ciki, ban sha wani wuyan samun su ba. Muna zaune a farfajiyar makarantarmu ni da Bibi, yana faɗa min dalilinsa na zuwa wannan satin a maimakon sati na sama da ya kamata ya zo. Duk da ba ni na tambaye shi ba, amma ya san zan so sanin irin wannan bazatan da ya yi min. Dan ni kaina da ya ce min ya zo abin ya bani mamaki. Dan ganin da na yi rabona da shi bai wuce sati ɗaya ba. Ya ce ba zai samu zuwa ba ne saboda tafiya da ta kama su a ranar da ya kamata ya zo, wato sati na sama kenan. Ya ce tafiyar nasu zai ɗauke su kamar na kwanaki 10. Hakan ya sa shi yanke shawarar zuwa wannan satin don yana jin ya yi masa nisa sosai ya ɗauki sama da sati 3 bai zo nan ba. Ni dai ina mamakin dalilin da ya sa a yanzu yake son wannan garin mai matuƙar wahalar zama. Duk da na lura da yana da abokai musamman ma na business. Da yake yin shiru da ya ji na yi ne, ya tsaya tambaya na, inda hankalina ya je ban kai ga bashi amsa ba. Muka ji sallamar Sufi. Ita ma bayan sun gaisa tambayar da ta yi masa kenan na mamakin ganin shi a wannan lokacin. Inda ya yi mata irin bayanin da ya min. Murmushi ta yi kafin ta ce, wallahi Bibi lamarinka yana bani mamaki da kake ƙoƙarin ɓoye abin da ya daɗe da bayyana. Haka ne ma yasa nake ganin kyan gyara bayanin da ka yi na cewa ba za ka iya sati 3 ba ka ganta ba, domin ni ma ina ga ya ci a ce yanzu kun cire ni cikin bare. Wannan maganar nata ya ɓata min rai domin ba ni ba har shi sai da ya ji nauyin maganar, duk da kuwa ya yi ƙoƙarin ba ta amsar cewa inda za ki cire irin wannan zaton da zuciyarki take yi, da kin fahimci babu wanda ya mai da ke bare a cikin wannan lamarin. Domin Abin da kika sani ne, babu wata gaskiyar da ta wuce shi. Ni ma bayan mun yi sallama da shi ne na nuna mata rashin jin daɗin abin da ta yi min, inda ita kuma ta dage da lallai kan gaskiyarta take. Ta ce kamar yadda na taɓa faɗa miki ne Kulsum, ko ta ɓangaren ki ba haka ba ne, to ta ɓangaren Bibi akwai ƙamshin gaskiya a cikin wannan zaton nawa. Kuma komai daɗewa za ki fahimci na faɗa miki. Ban samu lokacin ci gaba da sauraron ta ba saboda rashin muhimmancin da na yi wa maganar nata, duk da kuwa tasirin da ya so ya yi a zuciyata. Amma da yake ina da sanin dalilin shi na yin duk abin da yake yi gare ni na kyautatawa, sannan kuma na san ya san halin da nake ciki, wanda hakan zai sa ya kiyaye ma kansa gaskiya. Cikin maganarta, domin na sha faɗa masa ra'ayina kan yadda zuciyata ta kulle in dai kan soyayya ce, kamar dai yadda shi ma ya sha shaida min nasa ra'ayi mai kama da nawa. Wannan dalilin ya sa ba na jin ko ɗar a zuciyata kan abin da suke faɗi. Ba a daɗe da yin wannan maganar ba, Yaya Yazid ya samu dawowa gida Najeriya don hutu. Duk da sun dawo ne da Yaya Humaira, bai hana su zuwa ziyara na cikin satin da suka dawo ba. Duk da kuwa ya ɓoye min zuwan nasa, sai dai ganin shi da na yi kwatsam. Shi ma kamar yadda ya samu labarin Bibi da kuma ɗan abin da ya fahimta game da shi. Domin a lokacin sun samu haɗuwa da Bibi, tunanin shi ya yi daidai da na Sufi. Amma da farko bai bayyana min ba, sai dai na rashin gamsuwar shi na kasancewa ta a wurin da kuma karatunmu a wurin. Ya ce duk ba su dace da ni ba. Inda ya ci gaba da cewa haka ne ya sa ni ganin yiwuwar in za mu koma, mu koma tare don ki ƙarasa karatunki a can. Ni kuwa tuna masa na yi da dalilin da ma ya kawo ni nan ɗin karatu tun farko, wanda nake jin kamar dai yana ƙoƙarin mancewa ne. Na ce yin hakan zai zama tamkar dawo da hannun agogo baya ne, domin dai ka san babu abin da zai canja. In har ba mu yi taka tsantsan ba, abin da zai faru yanzu tana da rai ɗin yin komai akan duk wani abin da zai kawo muku barazana kan ɗorewar zaman aurenku. Ya yi tsaki kafin ya maida min da cewa a koyaushe ina son in za ki riƙa magana ki rinƙa tunowa da cewa babu fa abin da ya gagari Ubangiji. Wanda ni ma hakan ne yake sa a koyaushe ba na yanke tsammani da rahamarsa. Sai dai na san komai yana da lokaci, amma duk da haka ki yi la'akari da matsayinki a wurina. Ko da ma wannan matsalar bai gitta ba, ai hakkina ne kiyaye ki da kulawa da ke. Wannan kam babu wanda ya isa ya canja shi. Da haka ne nake ganin kuskuren rashin amince ma wannan shawarar da na zo miki da ita. Domin ƙin amince ma wannan buƙatar nawa zai fi zama mai tsanani gare ni kan abin da kika aikata min a baya, saboda gaskiya ba zan ci gaba da ɓoye miki ba. Zuciyata ko kaɗan ba ta gamsu da tarayyarki da Bibi ba. Domin sanin halin mutum sai Allah, ina ga a wannan zamanin da muke ciki zai yi wuya haka nan kawai mutum ya dinga maka ɗawainiya ba tare da wata manufa ba. A taƙaice dai yanayin yadda ya rikice min lokaci guda na rasa gane inda ya dosa. Shin kishi na yake yi? In kuma haka ne, menene dalilin shi na yin hakan? Tunda ya sani ya kuma amince kan janyewar shi na maganar aurena da ya yi. Shi ya ƙara dawo da kasancewar inda muke a yanzu. Ko kuwa haka yana nufin abin da yake faɗi ya sha bamban da abin da ke cikin zuciyar shi. Lallai ina ga in har zan ci gaba da biye masa to tsugunne ba za ta taɓa ƙare mana ba. Na kalle shi na ce, "Yaya, kana dai magana tamkar ba kai ba. Kada fa ka mance da cewa in duk duniya ta lalace ba za a rasa na ƙwarai ba. Kuma sannan yana da kyau a koyaushe mu riƙa ma juna kyakkyawan zato. Na tabbatar da yin hakan zai hana ma duk wani mai mugun nufi cika burinsa. In kuma har haka ne, ka ga kenan duk wani abin da kake tunani kan Bash zai zama babban kuskure." Ko kaɗan bai yarda da kuskuren da na ambata ba, domin shi ma ya dage kan abin da ya faɗi. Amma ganin yadda na tsaya kai da fata ba abin da yake tsakanina da Bibi sai dai mutunci kamar yadda na faɗa masa da farko. Sannan na yi ƙoƙarin yi masa bayani ma ko wane ne Bibi da dalilin da ya sa har ma na saurare shi. Amma duk ya ƙi saurare na, inda ma ya fassara min hakan da nake ƙoƙarin masa a matsayin wata hanya ce da nake ƙoƙarin ɓoye fitowar gaskiyan da ya riga ya fahimta. Ya ce, inda ma alkhairi ne a zuciyar shi game da ke, da komai zai fi zuwa da sauƙi. A taƙaice dai, irin rabuwan da muka yi da Yaya Yazid bai ma kowa daɗi ba, domin ya nuna min ɓacin ransa kan ƙin amince ma shawarar da ya zo min da ita, wanda kuma ya ta'allaka hakan ne Da yaudara na da Bibi ke yi. Ni kuma ta ɓangare na ni ma abin haushi ya bani. Na ganin yadda ya shafa ma idon shi toka ya ƙi tsayawa ya fahimce ni. Duk da kuwa irin bayanin da na yi mishi kan gaskiyata, abin da bai tsaya tsakaninmu ba, don bayan ya koma ya yi ma Dadi bayanin abin da ya faru tsakanina da shi. Inda shi kuma Dadi yake lallashin shi da cewa ina ga ya kamata ka yi haƙuri da maganar Kulsum, ka ɗauka cewa tun farko Allah bai yi matarka ba ce. Ya ce ba ka buƙatar yi min dogon bayani in ka lura da duk wani abin da ya faru a baya. Wanda kuma ga yadda na fahimci abin zai yi wuya ya canja in har ba haƙuri ka yi ba. Sannan ta ɓangaren Bash shi ma kada komai ya dame ka, domin tuni na yanke shawarar ɗaukan mataki kan hakan. Sai dai lokaci da nake jira. Duk da ya amince da shawarar da Dadi ya ba shi, bai hana shi ci gaba da fushi da ni ba, domin har suka koma bai ƙara nema na ba. Amma da yake ina da lambar shi, na yi ƙoƙarin kiran shi don ba shi haƙuri kan abin da ya faru. Wanda maganar da ya fara faɗa min ta ƙara tabbatar da har wannan lokacin bai huce ba, domin kuwa ce min ya yi, ya lura da yanzu a rayuwata shi ne kawai babban matsalata, wanda yake ganin ya zama mai dole ya yi ƙoƙarin nisanta na, ko da kuwa me hakan zai jawo masa. Yana kuma ganin ni ma in mance da shi na daina neman shi, hakan zai fi taimaka masa. Waɗannan kalamai nasa sun yi tasiri sosai wurin ƙarasa raunana zuciyata, inda nake jin kaina cikakkiyar marainiya a wannan lokacin, domin na tabbatar da babu wata soyayyar da zai maye min gurbinsa. Hakan ya sa ni shiga wani hali da har ya sa Sista Safiya ta matsa kan sai dai in dawo gidanta, domin haƙiƙancewa da ta yi na bani da lafiya. Duk da kuwa mun je asibiti ni da ita sun tabbatar mata da lafiyar tawa, wannan bai gamsar da ita ba, wanda haka ya sa ta nemi da in zauna a gidanta. In ya so ta rinƙa kai ni makarantar, duk da ban mata musu ba, amma ta kasa sanin kaina. Zuwan Bibi suka tasa ni gaba da tambayar abin da suka fahimci yana damuna. Har wannan lokacin babu wanda ya samu nasarar sanin halin da nake ciki. Sai bayan tashin Sista Safiya ne Bibi ya gyara zama cikin ɗan damuwa ya ce min, Kulsum, kin tsananta sosai a kanki, wanda kuma hakan ina da tabbacin ba daidai ba ne. Me zai hana ki sassauta wa ra'ayin nan naki tun abun nan bai yi halin da gyaruwarsa zai gagara ba? Na kalle shi tamkar dai ban fahimci abin da yake nufi ba. Na ce, ban dai san abin da kake nufi ba. Ya ɗan yi ajiyar zuciya kafin ya ce, ban so na fito miki fili ne kai tsaye saboda ke ma ba fitowa kika yi kika shaida min abin da ke damunki ba. Sai dai karanta abin da na yi a gare ki. Ya ce, nufina shi ne ki amince ma yayanki da zuciyarki kan abin da yake wahalar da ke tun abin bai kai ga taɓa lafiyarki ba. Domin barin wannan matsala ya taɓa lafiyanki shi zai fi zama babban matsala kan dukkanin wani abin da kike tunani. Domin wanda hakan zai cutar sun fi waɗanda kike gudun kada su cutu yawa a yanzu. Kin kuwa san ba adalci ba ne yin hakan gare su. Yadda na tabbatar ya gane halin da nake ciki ya sa ban ci gaba da ɓoye masa gaskiyar zuciyata ba. Na ce masa na ƙara kiyayewa daga labarin da ka bani, yadda hakan ya sa ni ƙara sanin daraja da girma irin na iyaye. Na ce masa in har kai da baka karya dokan mahaifinka da ya gindaya maka kai ba, ka dai zaɓi abin da ranka ya so kan wanda shi ya so ne kawai, to me gari ya waya kana mai nadamar hakan, yaya kake tunanin ni da nawa mahaifiya ta nuna min ƙyamanta da tsanarta kan abin da nake so? Ya katse ni da cewa ina so ki san cewa lamarinki da nawa akwai bambanci. Domin na tabbata wannan baiwar Allah da ita ta haife ki, na tabbatar da zai yi wuya ta yi miki hakan. Ni ma amsa masa na yi na cewa menene marabarta da mahaifiyata? Mutumin da ya raine ka tun baka san inda kake ba, menene nake da shi da zan saka mata? Kada fa ka mance da ta yi min komai a wannan rayuwa. Wanda nake jin Allah da manzansa ne kawai za ta nemi in saɓa musu in yi jayayya da ita, ba kan wani lamari na wannan rayuwar ba. Ya ɗan ƙara nutsawa kafin ya ce, har yanzu cikin lamarin akwai kuskuren da nake so ki gane. Domin yin wannan jayayyar tamkar yin jayayya ne da wani lamari na Ubangiji da in ya yi niyyar aiwatarwa babu wanda ya isa ya hana, wanda haƙuri da ƙaddara kawai shine zama lafiya tare da ku gaba ɗaya. Za ki iya amince ma waɗannan maganganun nawa in har kika yi la'akari da yadda abin naku ya ƙi ƙarewa.
Sannan kuma ga dukkan alamu ba shi da alamun ƙarewa. Ni ma dai nisawa na yi kafin in ce masa, in dai matsala ne na wannan rayuwa, ina da tabbacin ƙarewar shi komai daren daɗewa. Domin ita kanta duniyar ma ba tabbata za ta yi ba. Fata na dai gare ka shine na ka taimaka min da addu'ar samun nasarar abin da na sa a gabana, ba ƙara raunana zuciyata ba. Ganin yadda na dage ya sa ya mayar da maganar ta zama raha, ya ce zan taya ki addu'a in har za ki cika min sharaɗina. Ya ci gaba ba tare da ya ji ta bakina ba, sharaɗin nawa kuwa su ne na lallai ki yi bakin ƙoƙarinki wurin ganin kin mai da rayuwarki kamar yadda kika saba. Wannan shi ne kaɗai zai ƙarfafa min gwiwar amince ma wannan buƙatun naki. Na kalle shi, in dai don wannan ne kada ka ji komai, zan ci gaba da yin bakin ƙoƙarina. Ya yi murmushi kafin ya ce, in dai har kika yi min hakan, kin gama min komai. Tun dai daga wannan ranar nake ta bakin ƙoƙarina gurin ganin na mance halin damuwar da nake ciki. Duk da kuwa na san hakan ba abu ba ne mai sauƙi. Amma da taimakon Allah da na 'yan addu'o'in da nake yi na samu kaina cikin haƙuri da halin da nake ciki. Haka dai na kasance har lokacin da na samu hutun shekara. Na shiga shirin dawowa gida kamar yadda na saba. Haka ya shiga ɗawainiyar dawowa na yadda kamar kullum shi ya kai ni airport inda muka yi sallama. A lokacin da na isa gida na sami komai lafiya, wanda hakan ya sa ni samun nutsuwa da kwanciyar hankali kasancewa ta a gida, domin daidai da kayan ɗakina sabbi aka canja min. Sannan ta ɓangaren momi ma na samu sassauci, domin a wannan lokacin ina shiga har ɗakinta mu gaisa ba tare da na ga ko canjin fuska ba. Da farko dai lamarin ya yi matuƙar bani mamaki. Amma daga bisani da komai ya bayyana a gare ni sai na gane dalilin hakan. Domin musamman Daddy ya sa Bibi ya zo inda ya shiga masa tambayoyin kan tsakanina da shi da kuma irin matsayin da ya ɗauke ni. Ya ce yana so ya shaida masa gaskiya. Kada ya yi ƙoƙarin ɓoye masa komai kamar dai yadda ya ce masa. Tsakanin shi da ni akwai wani mutunci ne na musamman wanda yake ganin hakan daga Allah ne, domin a yanzu ba na jin ina da wata 'yar uwa wadda zan iya bayyana mata dukkanin sirrina ba tare da na damu da abin da zai je ya zo ba tamkar Kulsum. Hakan ta faru ne sanadiyyar yaba hankalinta da na yi. Bayan ya gama sauraronsa ne ya ce alhamdulillahi, kafin ya ci gaba da cewa na yi farin cikin jin wannan bayanan daga bakinka. Duk da kuwa tun dama can hakan a bayyane yake. Ya ɗan miƙe tare da ɗan takawa kafin ya ƙara juyowa gare shi ya ci gaba da cewa haƙiƙa na san zuciyarka cike take da tambayar dalilina na yi maka waɗannan tambayoyin. Bayan ya koma inda yake ya zauna ne ya ce, da farko dai ina so in sanar da kai wani lamari game da ita wanda ba kowa ya sani ba, wanda kusan ko iyalina zargina dai suke yi kan hakan, domin ya daɗe da bayyana a gare su. Wannan lamarin kuwa ba wani abu ba ne, shine na yadda Allah ya jefa min ƙaunarta a raina, wanda na kasa raba tsakaninta da na ‘yar da na haifa. Wannan dalilin shi ya hana ni samun nutsuwa. A lokacin da na ga na yi bakin ƙoƙarina don ganin na haɗa aurenta da ɗan uwanta, amma abin ya faskara. Domin dukkan alamu ya nuna min cewa shi ne kaɗai mutumin da zai dasa kan yadda na tsaya wurin tarbiyyarta da kulawa da ita. Sai dai yadda lamarin ya zo min ya sa ni dole in haƙura, domin ganin tsanantar abin ya kai ga ya fi abin da ya faru a baya ɓaci. Sai dai kuma na gaza samun nutsuwa saboda tunanin yadda makomarta za ta kasance a bayan bana nan, domin sanin da na yi kan rayuwar ‘ya mace ba abin da ya kai irin na kasancewarta a ɗakinta. Hakan ya sa ni yin nazarin inda ya dace da ita ba tare da ta samu kanta cikin ƙunci ko ganin mata tilas ba. Sai dai kuma babu wanda zuciyata ta hango tamkar kai, musamman da na yi la'akari da tsakaninku akwai fahimtar juna, wanda dama shi aure babban abin da ake buƙata kenan, fahimtar juna da mutunta juna. Domin kai ma ta ɓangarenka na daɗe da fahimtar irin nutsuwarka da hangen nesanka, wanda hakan ya sa ni gamsuwa da lamarinka. Jin ya yi shiru ne ya sa shi tambayarsa tare da jaddada masa cewa ba ni son ka ɓoye min komai domin kai ma ɗana ne, saboda ka yi min abin da ba kowane ɗa ne zai ma iyayensa ba. Saboda haka ne ma ya sa na zaɓi ka ƙara kusanta ta, amma duk da haka ba na son wani dalili ya zama na takura a gare ka.
Saboda haka in har ka san hakan zai takura maka, kada ka ɓoye min.
Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.